Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayyana cewa za ta sallami wasu sanatoci da 'yan majalisu daga bakin aiki. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayar da umarnin baiwa 'yan Najeriya tallafi domin rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta bayyana cewa za ta tsunduma yajin aiki sakamakon cire tallafin mai da gwamnatin tarayya ta yi. Wani rikici ya ɓarke a tsakanin wasu ababen hawa a jihar Ondo bayan janye tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi a faɗin ƙasar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 13 watan Zulƙi'ada shekara ta 1444 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Yuni shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayyana cewa za ta sallami wasu sanatoci da 'yan majalisun gabanin rantsar da majalisa ta 10. Mai magana da yawun majalisar wakilai Yahaya Ɗan Zaria ne ya tabbatar da hakan ga 'yan majalisun a ranar Laraba. Tuni shugabannin majalisar ta tarayya suka fara aiki domin sallamar wasu da su bar kan kujerunsu a yayin da ake shirin rantsar da sabuwar majalisar. Jaridar Punch ta rawaito cewa biliyoyin kuɗaɗe aka ware domin baiwa waɗanda za a sallama da su rage raɗaɗin haƙƙoƙin sallama. Wa'adin majalisar wakilan da aka rantsar a ranar 11 ga watan Yuni shekarar 2019 ya zo ƙarshe yayin da ya rage kwanaki ƙalilan a rantsar da majalisa ta 10. Shugaban majalisar wakilai mai barin gado Femi Gbajabiamila ne ya karanta sanarwar da ta fita daga ofishin Yahaya Ɗan Zaria a wani zama da suka gudanar. Sanarwar ta bayyana cewa dukkan wani ɗan majalisar tarayya zai je karɓi fam ɗin bankwana domin a biya shi kuɗin garatutin sallama a ofishin kakakin majalisar. Sanarwar ta ƙara cewa bayan kammala cike fam ɗin za su mayar da shi ofishin sashen kuɗi da akanta zuwa ranar Juma'a 9 ga watan Yuni. Jaridar ta Punch ta ƙara da cewa an ware kuɗin da ya haura naira biliyan 30 ga 'yan majalisar da za su bar ofisoshinsu da kuma sabbin zaɓaɓɓun 'yan majalisar da jerin hadimansu. A nan kuma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin. A nan kuma shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni da a baiwa 'yan Najeriya tallafi domin rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur da gwamnatin ta yi. Shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPCL Mele Kyari ne ya sanar da hakan, yana mai cewa biyan tallafin mai da gwamnatin ke yi ya zama tarihi, sannan ba za a ware masu ko sisi ba idan an tashi kasafin kuɗi. Mele Kyari ya bayyana hakan ne bayan ganawarsa da jagororin jam'iyyar APC mai mulki, inda ya ce a halin yanzu NNPC na bin gwamnati bashin naira tiriliyan 2.8 da ya kashe wajen biyan tallafin man. Kyari ya bayyana cewa babu wani wanda zai ƙara bayar da bashi ga wanda yake bi bashin naira biliyan 2.8, inda ya ce kamfanin na NNPCL ba zai yi ƙara biyan tallafin mai ba a madadin gwamnati. Mele Kyari ya ƙara cewa kuɗin da kamfanin mai na NNPC ke kashewa wajen biyan tallafin mai na hana shi sauke nauyin da aka rataya masa a kansa, sannan ƙasa na buƙatar kuɗaɗen aiwatar da manyan ayyuka da samar da ababen more rayuwa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakan da za su hana cire tallafin man, wanda hakan ka iya jefa 'yan Najeriya cikin ƙarin matsin rayuwa.
A gefe guda kuma, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakan da za su hana cire tallafin man, wanda hakan ka iya jefa ƙarin 'yan Najeriya cikin matsin rayuwa. Muƙaddashin daraktan Amnesty International Isa Sanusi ya shawarci gwamnatin da ta yi hattara kada matakin nata ya ƙara talauta 'yan ƙasar waɗanda da ƙyar suke iya biyan kuɗin makarantu da na asibitoci da sauran buƙatunsu na yau da kullum. Isa ya ce kawo yanzu gwamnatin ba za ta ƙayyade matakan da za ta ɗauka ba domin rage raɗaɗin cire tallafin mai akan masu ƙaramin ƙarfi. Kazalika ya ƙara cewa ba daidai ba ne ba Najeriya ta ci gaba da biyan tallafin da aka daɗe ana wawushewa, kuma ya kamata gwamnati ta hukunta duk wani da aka samu da laifin badakalar tallafin mai komai matsayinsa wanda aka kama shi da laifin. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya sun yi watsi da batun cire tallafin man fetur da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi. Shugabar ƙungiyar ta shirya tsunduma yajin aikin ne a ranar Laraba mako mai zuwa. Hakan na zuwa ne bayan furucin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya yi a rantsar da shi na dakatar da bayar da tallafin man fetur. Shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa Joe Ajaero ya ce za su tsunduma yajin aikin gama gari na ƙasa baki ɗaya a ranar Laraba. Umarnin hakan na zuwa ne bayan da suka yi wani taron gaggawa a birnin tarayya Abuja. Shugaban ya ce muddin gwamnati ba ta yi wani abu ba a kai ba za ta haifar da hakan zai haifar da zanga-zanga a faɗin ƙasa baki ɗaya. A nan kuma, babbar kotun tarayya da ke jihar Legas ta aike da wani jami'in ɗan sanda zuwa gidan ajiya da gyaran hali na jihar bisa zarginsa da aikata damfarar kuɗi har naira miliyan 128. Kotun ta zargi jami'in mai suna DSP Jerry Ogunsakin da haɗa baki da kuma damfarar wani ɗan kasuwa kuɗi naira miliyan 128. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara Chukwu Ugo ya shaidawa kotun cewa jami'an tare da wasu mutane biyar ne suka ha'inci ɗan kasuwar da ke neman canjin dala, inda suka ce suna yin canji kuma suna da dala da ta kai ta naira miliyan 128 da yake nema. Mai gabatar da ƙarar ya ƙara da cewa ɗan kasuwar ya ba su kuɗin tun a watan Nuwamban shekarar 2022, mutanen suka tsere ba tare da sun ba shi ko da dala guda ɗaya ba. Ɗan sanda mai shigar da ƙarar ya ce sauran mutane biyar ɗin sun ba a samu nasarar kama su ba, inda kuma jami'in ɗan sandan da aka gurfanar da shi a gaban kotun ya musanta zargin da ake yi masa. Bayan sauraron ƙarar, kotun ta bayar da umarnin aikewa da shi gidan ajiya da gyaran hali tare kuma da ɗage sauraron shari'a zuwa ranar 19 ga watan Yunin da muke ciki. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku karanta labaranmu a matashiya.com, ko kuma ku bayyana min ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo.
Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke number 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Sabon shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Rabi'u Ɗanbaffa, ya zargi tsohon shugaban hukumar da aikata damfarar maniyyata aikin hajjin bana da suka biya kuɗaɗen kujeru 190 wanda suka kasance na bogi ne. Sabon shugaban, wanda ya karɓi ragamar hukumar a yammacin ranar Alhamis, ya bayyana cewa ya tarar an sayar da kujeru fiye da waɗanda hukumar aikin hajji a ƙasa NAHCON ta baiwa jihar. Ɗanbaffa ya ƙara da cewa a ƙa'ida hukumar NAHCON ta baiwa jihar Kano kujeru 6,082, inda kuma shugaban hukumar ya sayar da kujeru 6,273. Shugaban ya ce tsohon shugaban ya nemi ƙarin kujeru daga hukumar ta NAHCON, inda suka shaida masa cewa ba su da wasu kujerun da za su iya ƙara wa jihar ta Kano. Sabon shugaban ya bayyana cewa bayan da suka tuntuɓi shugaban hukumar NAHCON, Alhaji Zikirullah Kunle Hassan, ya bayyana musu cewa ba su da kujerun da za su iya ƙara wa hukumar ta Kano, inda ya ce su nemi tsohon shugaban hukumar domin neman kuɗaɗen sauran kujerun mutanen da ya karɓa. Sannan ya ce hakan ba daidai ba ne ba ya sayar da abin da ba shi da shi a hannu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kaduna ta tabbatar da asalin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar. Hukumar ta ce ɗan takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar APC, Sanata Uba Sani ne ya samu nasarar a zaɓen da aka gudanar tun a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar da muke ciki. INEC ta bayyana hakan ne a lokacin da take ankarar da kotun karɓar ƙorafe-ƙorafen zaɓe dangane da wani babban kuskure da ya saɓa wa kundin tsarin mulkin Najeriya a cikin ƙarar da jam'iyyar ta PDP ta shigar, inda take ƙalubalantar nasarar da jam'iyya mai mulki ta APC ta samu a jihar. Hukumar ta ce sabon gwamna mai ci a yanzu a jihar, Sanata Uba Sani, ya samu nasarar ne ba tare da ɓoye-ɓoye ba kuma bisa tsarin doka da samar da shi aka sanar da shi a matsayin wanda ya samu nasarar zaɓe. Jam'iyyar ta PDP a jihar ta shigar da ƙarar gaban kotun ne bayan ayyana Sanata Uba Sani a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar, inda ya kayar da abokin takararsa na jam'iyyar PDP, Muhammad Ashir Sani. A nan kuma wani rikici ya ɓarke a tsakanin masu ababen hawa a jihar Ondo bayan janye tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi a faɗin ƙasar. Lamarin ya faru ne a ranar Alhamis a Akure, babban birnin jihar. Rikicin ya ɓarke ne tsakanin masu adaidaita sahu da masu mota taksi saboda farashin sufuri bayan tashin farashin man fetur a Najeriya. Direbobin motar tasi sun zargi masu adaidaita sahu da ɗaukar fasinjoji a kuɗi mai sauƙi saɓanin yadda suke ɗaukar su saboda ƙarin farashin man fetur. Rahotanni sun bayyana cewa direbobin tasi sun ƙara kuɗin motar tafiya daga Jami'ar Fasaha ta Tarayya FUTA zuwa kasuwar Ojoba daga ₦200 zuwa ₦300, amma masu adaidaita sahu suna ɗaukar fasinja ne akan ₦200 kacal. Direban motar ta tasi sun yi wani zama da dukkanin 'yan uwansu masu motar don hana masu adaidaita sahu ɗaukar fasinja a wannan farashi. Mafi yawan fasinjojin sun koma hawa babur na 'yan acaɓa don samun sauƙi yayin da ake ta rikici tsakanin direbobin tasi da na adaidaita sahu akan ƙarin farashin. Wani direba mai suna Mr. Olawale Ajayi ya ce ba Ya ce ba faɗa suke yi ba da masu adaidaita sahu, kawai suna buƙatar amincewarsu ne akan ƙarin farashin kuɗin. Direbobin motar sun bayyana cewa ba za su samu kuɗi ba idan suka ci gaba da ɗaukar su a tsohon farashin, wanda hakan ka iya cutar da su. Wani direba ya ƙara da cewa ba za su iya kai balas ba na ₦4,000 ba idan suka sayi lita ₦30 akan kuɗi ₦1,500. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan ne ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa da ku Amina Tare Muhammad, ni Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.